Assalamu alaikum warahmatullah. Kamfanin Orano na Faransa, Areva Ada, ya sake zuwa wai zai ɗaga kukan shi ga kotu da Niger sun amshe musu tono uranium daga Somaïr, bayan can sun amshe musu haƙƙin tono uranium daga Imouraren. Wannan cikin sabuwar tafiya ne wanda asaransu ta yi yawa wannan kamfanin na Orano. Cikin bayani aka ce kusan miliyan 250 da wani abu na euro, wanda in ka buga su a sefa ta yi ka kama kasa kilga su, su ne kawai yanzu wai a uranium kin da yake ajiye a nan cikin Niger, wanda tun da aka yi juyin mulki ba a hidda shi ba, tun da sun zo su yi gaugawa su hidda shi amma Niger ta hana. Yanzu sai mu tambayi tsahin 'yan siyasanmu wanda suka zo suka ce mana Faransa tana tausayin Niger ma ne da take zuwa tana sayan uranium kinmu, Faransa bata buƙatan uranium, na cewa kuma uranium kinmu albasan Niger ma ta yi shi valeur, kenan baya wani tallafa mana. Har cikin tsayin shugabannin ƙasarmu akwai wani shugaban ƙasa da ya buɗe baki ya ce budget Niger, kuɗin uranium kin da muke samu muna sa cikin budget Niger bai huce kashi 5 zuwa kashi 6 ba, kenan ba wani amfana muke da uranium ba. Ƙaryace-ƙaryacen duka 'yan siyasa yanzu asirinsu ya tono, mun gane gaskiyan da cewa uranium kinmu nan na Niger amfanin shi ga duka duniya abu ne mai matsayin bala'i. To ku diba da Allah, shekara 60 tun wajen 1960 aka gano da cewa akwai uranium a Niger tun lokacin Diori Hamani. Shekara 60 da wani abu, arzikin da ake tonawa daga Niger, a ce yau Niger ko wutar lantarki ba mu da, amma cikin capital kin Niamey yana saura. A ce cikin arzikin da muke da ba yi aiki da shi ba don a gyara karatu, don a gyara asibiti, don a yi hanyoyi na shiga da huta, don a yi kamfanunnuka wanda za a sama ma matasa aiki a cikin ƙasar Niger. Sai ya zamanto kullum shugabanninmu sai su ce ana ba su tallafi daga ƙasashen Turai. A cikin duka 'yan siyasanmu tun da aka fara mulki har yau, shugaba biyu kawai suka tsaya ma Faransa suka ce a gyara yarjejeniyar uranium, su ne Bare Mai Nasara da Tandja Mamadou. Mun gani kuma abin da ya faru da su biyun duka. Bare Mai Nasara yanzu babu shi, Tandja Mamadou shi ma da ya hiddo mana man fetur da ya ce a yarjejeniya a gyara kwantaran uranium, shi ma mun gani daga ƙarshe aka zo aka juye shi. Yau to muna da mutane, tafiyan CNSP ba tafiyan mutum ɗaya ba ce, tahiyan sojawa ce da yawa, tahiyan 'yan ƙasa ce, tafiya ce wanda an san amfanin abin da muke da, kuma mun taso mun ce insha Allah muna son inci da mu gyara tafiyan mu. Kenan CNSP ga kuna masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara haɗin kai, Allah ya ƙara baku ƙarfin riƙon amana. Muhammad Ali Lamine Zeine a taro da aka yi sati 2 da ya wuce a Saudiya ya fito ya yi magana ya ce ƙasarmu Niger ƙasa ce tana da arzikinta. Ya faɗi duka arzikaka da muke da, yama duka mahalartan wannan babban taron bayanin cewa ƙasarmu da muhimmancin arzikin da yake ciki. Kuma ya fahimtar da mutane ya ce amma da arziki kullum akwai matsala. In kana da arziki ba za a bar ka ka zauna lafiya ba dan ka tono arzikinka ko dan ka bunƙasa shi. To muna da yanzu mu ce shugabanni wanda sun san yaya za su yi su bunƙasa wannan arzikin. Kenan roƙon su muke yanzu hukumar CNSP da hukumar Ali Lamine Zeine, ku kama mu amfana da wannan arzikin. Muhammad Ali Lamine Zeine experience cikin economy ba a ma magana. Wannan hilin ku ne, kun san yadda kuke. Sojawan mu ga sunan suna bakin ƙoƙarin su. Kenan muna fatan insha Allah a yi mu'amala da mutane da ƙasashe wanda za su amfana mana. Muna fatan kuma arzikin da za a kawo na cikin gida, duk in an sai da wani abu mu, ko uranium kin ne, ko petrol kin ne, ko zinariya ne, ko diamond kin ne, ko ma mene ne, dan Allah zancen faran ami reconnaissance ya ƙare, zancen kwantara ta ƙarya ta ƙare, zancen wasu rond-point da miliyaruka su ƙare, zancen wasu budget wanda ba su da amfani su ƙare. Muna fatan za a yi aiki da kuɗin Niger don a gyara mana hanyoyi a cikin Niger, don a gina makarantu a cikin Niger, don a yi likitoci a cikin Niger, don a je ƙauyuka a jayo musu ruwa a cikin Niger, don a tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa a cikin Niger, don a zuba kuɗi a gyara ƙasa mu ci gaba insha Allah. Muna da wannan ƙudurin, muna da wannan ƙarhin. Wannan abun 'yan uwa lokaci ne da ya kamata mu waye, lokaci ne da ya kamata mu tashi mu talakawan ƙasa, lokaci ne kuma da ya kamata hukumar mu ta CNSP yau su yi to ƙiri-ƙiri babu wani kwanance-kwanance, mu ci gaba da tafiya na gyaran ƙasa.
A samu inda za a yi hulɗa da mutane wanda za su zo su kama mana arzikinmu na ƙasa. Wannan uranium kawai ake magana. Ina ga man petrol da muka shekara 13 ba mu amfana da shi. Ina ga sauran arziki namu na duniya. Ina ga duwatsu da muke da. Ya kamata abubuwan nan su tsaya. Ya kamata a fara gyaran ƙasa a yanzu don mu ci arzikinmu, don ƙasarmu ta yi kyau. Don mun gaji da talaucin nan, mun gaji da ƙaryan 'yan siyasa, mun gaji da wahala, mun gaji da huta ƙasashen waje ana mana cin mutunci. Ƙasarmu muke so mu gyara. Da fatan hukumar mu ta CNSP su ne yanzu suka zo don su yi wannan gyaran. Wayannan ƙasashen da kuke gani wanda sun ci gaba, a ba zancen ƙasashen Europe, ƙasashen Larabawa nan, su Emirate inda Dubai take kenan, su Qatar, su Saudiya, su ƙasashe yanzu a kusan mu da muke gani, su Egypt da suka ci gaba da sauransu. Ba wani arziki suka yi mu ba, kawai masu son ƙasa suka yi mu, masu vision ta gyaran ƙasa suka yi mu. Allah ya sa yanzu muna da mutanen da suke da vision ta gyaran ƙasa kuma suke da amana ta riƙewa don arzikin ƙasa yayi kyau kuma ya amfana 'yan ƙasa. Allah ya sa mu dace.